Mutanen Saudiya, mutanen America, Germany, Italy, Cote d'Ivoire, Togo, ku ba da kuɗi a taimaka ma marayu domin girman Allah. Don girman Allah ku ba da kuɗi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa TV Online, wanda yake gabatar da shirye-shirye masu ɗumbin yawa, ba don komai ba sai dai domin samun kusanci da kuma ingantuwa na wannan al'umma tamu, musamman Hausa Fulani. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Muna roƙon 'yan uwa su yi mana afuwa da saboda shirin da bamu samu kawowa ba na wannan shiri da muke a kowace Juma'a na Wasulhu Khair. Ayyuka ne suka ci ƙarfinmu, to ba yadda muka iya. Shi yasa muka kawo shirin a yau Asabar. Muna roƙon 'yan uwa su yi mana afuwa kuma sannan su taya mu da addu'a. Bilhaƙiƙa yau babu wani sulhu da muka yi koko muke da shi. Alhamdulillah, a bisa wannan ne muka ga ya zama mai amfani da wannan dama domin ƙara jawo hankali ga abokanan zamanmu mata domin biyayya ga miji da kuma sanin haƙƙoƙin da ke kansu akan miji, da kuma irin kyawawan ɗabi'u da halaye da zai sa ki yi ki zauna da mijinki lafiya. Kamar yadda na sha faɗa, rage buri na duniya da rashin hange-hange da rashin ɗaukan muggan ƙawaye da sanin cewa aure ibada kike ba al'ada ba, to yakan sa miki natsuwa a nan duniya, abin da ba kya tunanin ma za ki samu kuma ki samu. Yar uwa, kar ki ɗauki wannan duniya da faɗi, ki ɗauke ta ƙarama. Ba gurin zama ba ce, gurin aiki ce. A yi aiki a tafi inda za a samu sakamakon aiki. Ina tausaya muku matuƙa mata, sanadiyar yadda kuka tsinci kanku musamman a wannan zamani, wanda dama manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi mana bayanin wannan zamani, kuma ga abubuwa muna gani suna ta kasancewa, suna ta tafiya kamar yadda ya faɗa. Manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ishara da cewa a ƙarshen duniya za a samu mutum ɗaya yake jagorantar al'amarin mata 50. To gashi duk da ƙananan shekarunmu mun fara ganin irin wannan zamani ya riske mu. Dalili kuwa haka shine ta yadda za ku ga yadda mata suka cika duniya, suka zama ababen tausayi. An mutu an ba su da 'ya'ya, a cikin 'ya'yan nan akwai mata, akwai yara. Duk inda kuka duba a duniya, sassa na duniya, ababen da ke faruwa kenan. Duk wani abu da za a yi na rashin jin daɗi za ku ji ya afka ma maza, to mata ake bari. Don muka dawo wannan yanki namu na arewacin Najeriya, ku shaida ne akan haka. Idan kuka ziyarci sansanin gudun hijira da suke arewacin Najeriya, musamman arewa maso gabas, idan ka je, in dai Allah ya sa maka kana da imani, to za ka dawo da baƙin ciki da kuma tashin hankali, domin irin marayu da marasa mazaje da aka rasa, kuma har kullum ƙara samun su ake a wannan yankuna da kuma wasu yankuna na nan arewacin Najeriya. Muna roƙon Allah shi gafarta mana, muna roƙon Allah shi yafe mana ba da halayenmu ba. Allah, mun tuba mun dawo gare ka. Muna roƙon Allah ka gyara mana wannan al'umma tamu. Muna roƙon Allah ka gyara wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ka ƙara mana hangen nesa musamman ina za mu, daga ina muke kuma ina za mu. To kar na cika ku. Ga ababen da ake so mata su ɗauka wanda in suka ɗauka za su zauna lafiya duk talaucin mai gidansu, kuma wallahi za su samu natsuwa da kwanciyar hankali a cikin zuciyarsu. Abu na farko da ake so ya mace ta ƙudura shine a zuciyarta mace ta gane cewa miji shine shugabanta. Ba ta da wani shugaba a yayin da ta yi aure illa mijinta, shine babban shugaba a gare ta. Kuma ta riƙa jin haka a cikin zuciyarta. Mazaje suna da daraja. Miji shugaba ne a gare ki ya mace, ki sa wannan a zuciyarki, wallahi za ki samu natsuwa. Kuma yana da haƙiƙa a kanki, yana da haƙƙoƙi a kanki. Hakan yana da matuƙar muhimmanci, don ta haka ne zai sanya ta ta riƙa jin cewa ba za ta taɓa wato har sai da ba za ta taɓa yin wani abu har sai da izininsa. Duk wani abu da za ta yi ba za ta yi ba sai da izininsa. To idan ta yi haka za ta samu natsuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a cikin wani hadisi yana cewa da a ce zan umarci mace wani ya yi sujada ga wani, to da na umarci ya mace ta yi sujada ga mijinta. Wannan yana nuna miki matuƙar muhimmancin da mijinki yake da shi a wajenki. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa ibadar mace ba za ta zama cikakkiya ba, karɓaɓɓiya ba, har sai ta zamo mai biyayya ga mijinta. Manzon Allah sallallahu ya ƙara da cewa ko da miji zai nemi kusantar matarsa ko tana kan raƙumi ne, to kada ta ce masa a'a, ita bata shirya ba. Ya ‘yan uwa mata, ku riƙa jin wa'annan maganganu na manzon tsira sallallahu alaihi wasallama wanda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Ku riƙa sa su a zuciyarsu, kuna sa nutsuwa a zuciyarku. Wallahi ko mijinki yana cutar da ki, yana zaluntar ki, ki tsaya akan gaskiyarki, kar ki cutar da shi, kar ki zalunce shi. Akwai ranar ƙin dillanci. Wallahi tallahi Allah shine mai sakayya kuma zai saka miki. Na faɗa in ce ku zauna ku yi ibadar Allah, ku san ibada kuke. A wani hadisin kuma manzo Allah salama ya ce idan namiji ya kira matarsa sai ta ƙi zuwa, ma'ana ya kira ta su mu'amala ta auratayya, ta ƙi zuwa, to fa mala'iku za su ta tsine mata har garin Allah ya waye, domin ƙarfin haƙƙi namiji a kanki. Wannan shine abubuwan da muke gaya muku, ya zamanto kun natsu, kar ku damu da cutarwar da ake muku, a'a ku tsaya ku ibada kuke. Ana so mata ku zamanto masu amana, ki zama mai amana yadda ba za ki taɓa ha'intar mijinki ba a karan kansa ko da waninsa. Ma'ana ke ba za ki ba kuma ba za ki bari a yi ba. Akwai matan da suke ha'intar mazajensu wallahi, gurin abin da ya shafi dukiya. Su mazajen za su ce kada a ɗaukar musu komai abin da ya shafi dukiyarsu, za su faɗa muku haka. In dai ba abin da ya shafi tilas ɗin rayuwa ba ko wani abu, tare da izininsu za su ma faɗa maza su ce kar ki taɓa min kaza, kar ki taɓa min kaza, sai dai abin da ya shafi buƙatar rayuwa kamar irin masu tafiya ɗin nan. Amma wasu ba sa kiyaye wannan. Kai, akwai kuma matan da idan mijinta ya rataye kayansa wallahi ta hau lalube kenan, ta lalube wannan aljihu, ta lalube wannan aljihu domin ta ga abin da ke ciki. Daga nan sai ga an fara yi wa miji satar. Wallahi za ga an fara miji satar wayau. Mata ku kun san haka. Misali idan mutum 1,000 ne a cikin aljihunsa ko 2,000, za a gane. In ma kana son ka gwada, ka gwada, ka riƙa aje kuɗi haka 2,000, 1,000, Sai ga an zo an zari 1,000, in 2,000 ne, yan 200 ne, in kaza, satan wayau dai. To bai kamata mace ta zama haka ba. Ya kamata mace ta san ita ibada ta zo, duk wani abu da za ta yi Allah sai ya tambaye ta, ta san da haka. Daga nan kuma sai mace ta zamanto tana gyara zuciyarta. Ya mace lallai ne ta zamanto tana kula da addininta, ilimin addini, don sanin yadda za ta yi ma Allahnta ibada, za ta gudanar da ibadu. Ta san yadda za ta yi tsarki da wankan jinin haila. Ya zama wajibi mace ta san wannan. Ta tsaya ta yi nazari, ta san ibada ta zo. Idan ta yi haka za ta samu natsuwa, za ta samu a gyaran duk abin da take so, kuma za ta samu zuriya ɗayi ba. Mace ta kiyaye wannan da kyau. Idan duk mace da ta ɗauki irin waɗannan halaye kaɗan daga cikin abubuwan da muka faɗa, to ina tabbatar muku wallahi tallahi mace za ta zauna cikin mijinta cikin salama da natsuwa da kwanciyar hankali. Amma idan ta bi kyale-kyale na duniya da ƙawaye da zige-zige da ita ba ta da babban waya da kaza da kaza, to ta shiga cikin halaka, ta zama abin da ta zama, sai dai Allah ya ceto ta. Shi yasa muke ta ƙoƙari muna faɗa muku ɗan abubuwan da muka sani daidai gwargwado domin kiyayewa. Mata, ku kiyaye, ku kiyaye. Idan ana karatu a kanku akwai tashin hankali, domin muna da ku, muna da ku matanmu, muna da 'ya'yanmu mata. Al'amuran da ya shafe ku abubuwa ne masu girma, wallahi sai kun kiyaye. Kuna da raunin gaske. To ku tsaya ku gyara addininku da ibadarku, ku samu Ubangijinku cikin natsuwa. Ku kuma mazaje zan zo kanku, wallahi in na zo kanku mazaje ba sauƙi, ba sauƙi tsakaninmu da ku. Ni namiji ne, na riga na san halin mu sarai akan mata. Shi yasa na ce mata suna ba mu tausayi matuƙar gaske. To ya zama wajibi in fara gaya muku ko ababen da za ku bi, duk da na san kuna ji, kun ji na karatukan malamai da yawa dubbannai, amma wallahi tallahi idan biki ɗauki abubuwan da malamai suke gaya miki ba, to wallahi ke za ki je ki baro, za ki kai kanki ki baro. Domin wannan duniya ƙarariya ce, ta ma ƙare saura kaɗan. In kina neman wai gurin zama ne a wannan duniya, wallahi kin makara. Maza maza ki haɗa jakakki, wallahi lokaci ya ƙure. Wannan lokaci ne na aiki, na ibada, na gyara jiki da gyara zuciya da zamantakewa na aure domin samun ingancin aure ya tabbata. Ina fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya mana wani al'umma tamu. Daga ƙarshe, tun da dai shimfiɗa ce kuma ba mu da wani abu, shi yasa na kawo wannan maudu'i. Alhamdulillah, alhamdulillah, akwai bayan Allah musamman da suke ta addu'o'i da kuma waɗanda suke tura kuɗi a asusun marayu. Mun gani kuma insha Allahu za mu tace, za mu gaya ma al'umma abubuwan da aka samu, za kuma mu gaya ma al'umma kuma mu nuna ma al'umma abubuwan da muka yi. Kamar yadda muka sha faɗa, duk wanda ya taimaka ma addinin Allah kan shi ya taimaka ma. Rigar da ka ba da ita ce taka a lahira, abincin da ka ciyar da wani shine naka a lahira, amma wanda ka ci kashi ne. Sannan rigar da ka sa tsimma ce a nan duniya za ka batta. Ku fito da kuɗi ku ba da a taimaka ma marayu domin girman Allah. Mutanen da suke Saudiya, America, Italy, Germany, Cote d'Ivoire, Togo, Sudan, duka ku kawo kuɗi, ku tura kuɗi a account, ga account number nan. A zo muna da marayu. Idan kuma a Najeriya kake, ka turo mana da kayan abinci, sutura, ba ma son tsimma. Mu tura ma marayu. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka. Ma'assalam.